Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku rahotanni game da abin da yake faruwa sakamakon juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi a game da mulkin farar hula da ake yi na shugaba Muhammad Bazoum a Nijar, wanda ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin soja na yanzu, Janaral Abdurrahman Tchiani, a yanzu suke gudanar da mulki a ƙasar Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS ta fito ta Allah wadai da wannan juyin mulki da suka yi, wanda kuma suka ƙaƙafawa ƙasashen ƙasar Nijar takunkumai, kuma suka sanar da lalle ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji ya gaggauta miƙa mulki zuwa ga Muhammad Bazoum, wanda shine halattaccen shugaban ƙasa a wajensu. In ba haka ba, za su fuskanci ƙalubale mai yawa a wajensu. A yanzu haka, insha Allahu, a yanzu haka akwai rahotanni guda biyu zuwa uku da muka zo muku da su akan abubuwan da yake faruwa. Rahoto na farko, za mu kawo muku yacca ƙasar Amerika ta fusata a game da shirin da ita su sojojin Nijar suke yi na maka shugaba Muhammad Bazoum a kotu. Sannan rahoto na biyu, za mu kawo muku yacca su sojojin Nijar da suke mulki a yanzu suka fito suka bayyana cewa za su iya tsallake duk wani takunkumi da ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙasashe za su ƙaƙaba musu. Sannan a rahoto na gaba, insha Allahu, za mu kawo muku bayanin babban malamin addinin Musulunci nan kuma babban shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya gaba na Afirka gaba ɗaya, wato a Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya yi. Wannan jawabi na Dr. Karibullah yana da matuƙar muhimmanci a al'umma su saurara. Ya yi wannan bayani ne game da abubuwan da yake faruwa na yaƙan Nijar da ake ƙoƙarin ECOWAS suke ƙoƙarin su yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu. Kuma ya yi wannan bayani ne tun kafin su malaman su haɗu su tafi har ƙasar Nijar su je su yi zaman sulhu da su sojojin Nijar. Amma wannan bayani na shi Sheikh Karibullah yana da matuƙar muhimmanci. Bayani ne yayi na ilimi wanda kuma duk mutumin da ya saurari wannan bayanin, in Allah ya yarda, akwai abubuwa na key point da mutane za su ɗauka akan wannan bayani da ya yi game da shi rikicin Nijar ɗin nan. To a yanzu, insha Allahu, za mu gabatar muku da rahoto na farko yacce Amerika ta fusata game da gurfanar da shi Muhammad Bazoum ɗin da sojojin Nijar suke ƙoƙarin yi a gaban kotu. Amurka ta bayyana fushinta kan barazanar da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin suka yi tun na gurfanar da shi shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, tana mai cewa wannan mataki zai rura wutar fargaba da ake ciki. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amerika, Vedant Patel, ya shaidawa manema labarai cewa sun kaɗu da rahoton cewa tsare shugaba Muhammad Bazoum ya tsallaka zuwa wani mataki na daban. Wannan matakin ya saɓawa ƙa'idoji baki ɗaya kuma rashin adalci ne, kuma a gaskiya ba zai taimaka wajen yunƙurin magance rikicin ƙasar cikin ruwan sanyi ba, inji shi mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka, Patel kenan. Wannan na zuwa ne bayan sojojin sun bayyana aniyarsu ta gurfanar da shugaban a gaban kotu dangane da batutuwan da suka shafi cin amanar ƙasa da kuma barazanar kai mata harin sojin ƙungiyar ECOWAS, a cewarsu. Wani bayanin wani.
Bayanin wani zaman taron gwamnatin soji da ta gudana a ranar Litinin ta gabata sun bayyana cewa suna da cikakkun shaidun da za su gabatar wa kotun ƙasar da na duniya da ke nuna cewa hamɓararren shugaban ƙasar da muƙarrabansa na siyasa na ciki da waje sun aikata miyagun laifukan cin amanar ƙasa, kamar yadda Kanar Manjo Ahmad Abdurrahman, ɗaya daga cikin mambobin sojin da ke mulki, ya bayyana ta kafafen talabijin gidan gwamnatin ƙasar. Rahoto na biyu kuma za mu iya su sojojin Nijar da suke mulki sun bayyana wa duniya cewa za ta iya tsallake dukkan takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba mata biyo bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta shugaba Muhammad Bazoum. Sabon Firaministan Nijar ne ya bayyana haka a ranar Litinin, yana mai cewa wannan takunkumin tsantsar rashin adalci, wannan takunkumin da aka sa musu tsantsar rashin adalci ne. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta sanya takunkumin ne bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, yayin da take barazanar amfani da ƙarfin soja kan ƙasar don maido da dimokuraɗiyya a ƙasar. Tuni dai 'yan Nijar suka fara kokawa kan yadda suka ji raɗaɗi saboda takunkuman ganin yadda Najeriya ta katse wa ƙasar wutar lantarki, yayin da kuma aka rufe kan iyakokin ƙasar. Sojojin ƙasar sun bayyana takunkuman a matsayin wani haramtaccen mataki da kuma rashin imani wanda aka jefi ƙasar da ita. Wa'annan su ne wa'annan rahotanni guda biyu da muka kawo muku a wannan lokaci a game da halin da yake ciki a ƙasar Nijar. Sai kuma jawabin babban malamin addinin Musulunci wato a Sheikh Dr. Qaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya, inda ya fito ya yi wani bayani game da wannan matsalar da za ta faru idan aka yadda aka gudanar da yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar gami da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS gaba ɗaya a game da wannan juyin mulki da ya faru. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu don jin wannan cikakken jawabin na Sheikh Dr. Qaribullah Nasir Kabara.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Shiyagan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa addu'a'u silahul mu'mini. Addu'a ita ce makamin mumini. Abin da mumini wato yake nema ga Allah subhanahu wataala to zai masa. In na neman yi masa ne alkhairi zai masa. In na kariya ne zai kare masa. To saboda haka wato yanayin da muke ciki yanzu na al'amuran aminci a ƙasashenmu, shi yasa na ga ya kamata na yi kira na musamman ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya. In an kalli abubuwan da suke gudana wato kamar kimanin 'yan shekarun baya, shekara 5 kenan, ko yaƙin Libya ya kai shekara nawa? To tun daga dai yaƙin Libya, tun daga matsaloli irin na Libya, daga nan aka fara waɗannan abubuwa. To ya kamata mu dinga amfani da irshadi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, wanda yake mai arziki shine wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Kullum mai hankali so yake ɗauki wa'azi daga abin da ya gabata. Wani abu ya faru, to ka ɗauki wa'azi daga wannan abun, kai ka sanya da za ka yi ya zama ka kau da kanka, ka kuɓutar da kanka. Ba a so mutum ya zama wa'azi shi a kansa, ba a san haka.
So ake ka wa'azantu da wani abin da ya faru ko ka wa'azantu da wani, ba kai a wa'azantu da kai ba. Abubuwan da suke faruwa akwai ban tsoro a ciki. Libya kamar wasa aka fara, yau ga inda lamari yake, ana neman kusan shekara 9 ana ta zubar da jinin musulmi a ƙasar Libya, har yanzu an rasa mafita. Ina maganar ƙasashen Afirka ne a taƙaice. Sannan abu ya gangaro kuma ya taho Sudan. A duba ƙasa mai tarihi, mai alkhairi, mai albarka irin wannan, yau ga abin da yake faruwa a ciki. A cikin 'yan aƙalla daga wata 2 ko wata 3 an tarwatsa al'umma. To ana nan, ana nan, abu ya matso kuma gashi ya taho Nijar. Kun ga daga nesa ake tahowa, Sudan, a Libya, Sudan, Nijar. To wannan ba abu nesa sauka ba. Kuma waɗanda suke kunna wannan wuta duk abu ɗaya ne. Su ne su kunna ta a can, su kunna a can, su kunna a can, su kunna a can. To kar mu ɗauki abin nan da wasa. Ya kamata mu maza maza mu tare abin da addu'a. Irin yadda ake cewa mai kwarmin ido da wuri ke fara kuka. To tun da wuri yanzu mai maza maza mu tare abin nan da addu'a. Nijar Najeriya ce. Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Sudan, Nijar duka ƙasashe ne za mu ce uwa ɗaya uba ɗaya muke. Ta ko'ina mun haɗu. Ta ko'ina mun haɗu. Kuma wannan musiba da wannan bala'i, wato an kula za a ga wato ƙasashen da suka yi tamassuki da aƙida ta sosai ta musulunci, ta Ahlus Sunna wal Jama'a din, alƙidatu sufiya, a nan abubuwan fa ake ta kunkunna su, a nan ne musulunci yake da ƙarfi, yake ruhaniyarsa. Libya, Sudan, Nijar. Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Ba wanda ya san bambanci tsakanin Najeriya da Nijar sai zuwan Turawa. Turawan mulkin mallaka su suka datsa mu, suka fidda inda suka fitar, suka ce Faransa ta ɗibi yanan take so. Ingila ta zo ta kwashi inda take so, ta ce ta ɗiba, ta raba mu. Amma abu ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke. A yanzu haka maganar da muke yi, cibiyar Shehu Usman ɗan Fodiyo tana Maratta, tana cikin Nijar, kuma gashi a Sokoto. Alkhairan duk da suka shigo nan ƙasar, wato mafi yawansu ta hanyar Nijar suka shigo Najeriya. Shehu Fata Buras da ya zo nan ta ya shigo ita nan. Shehu a Tunisi Wali Mai Karbo ta nan ya ɓullo ya taho nan. Al-Imamul Magili ta nan ya ɓullo ya taho nan. Kafin ya zo Kano sai da ya fara zama a Agadas. Yi masallacin sa wanda ake kiransa Masjidul Karamati, masallacin Karama. Yana nan da ginin yumɓu ne, amma kuma ginin nan har hasumiyarsa mai matakala guda 101. Kun san ai aka yi wannan ginin? Daga hudowar rana zuwa faɗuwar rana aka gama ginin masallacin. Shi yasa masana suke ce masa masallacin Karama. To sai da yawan nan zaman a Nijar, a Agadez ya fara zama ɗan lokaci, sannan kuma ya taho nan Kano. Shehu Magili shi ma, wato radiyallahu ta'ala anhu, duk irin waɗannan, shi Shehu Magili nake faɗa, a can ya fara zama a Agadez a Nijar, sannan kuma ya taho Kano. Sannan kuma rayuwar da ya a Kano ita ce kamar ta ƙarshe a nahiyar Afirka ta Yamma, shine da Kano kuma ya koma mahaifarsa. Amma sai da ya fara zama a Agadez, sannan ya taho nan Kano, kuma ya ajiye usarsa, sannan kuma ya koma can inda cibiyar sarki Allah ya karɓe shi. Saboda haka ƙasashen namu abu ne guda ɗaya, da abin da ya taɓa su ya taɓa mu. To don haka lallai nake kira ga dukkanin musulmi mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Yanzu wannan ƙoƙari da ake yi na neman maslaha, Yadda za a daidaita wannan al'amari, gashi nan ana ta ƙoƙari, muna kuma yi musu addu'a Allah ya taimake su. Masu ƙoƙarin kawo maslahar, Allah ya taimake su akan a kawo maslaha. Kuma mune musu addu'ar Allah ya sa su yi amfani da hikima, kada su yi amfani da ƙarfi. Allah ya sa su yi amfani da hikima wajen warware wannan matsala. Dan idan ba haka aka yi ba, to mu abin ya shafe mu. To saboda haka ina kira gare mu baki ɗaya, duk inda musulmi muke masu la ilaha illallah, musamman mu 'yan nahiyar nan ta Afirka ta Yamma, to mu tsaya mu dage da addu'a. Wannan wuta Allah ya kashe ta. Allah ya kashe wannan wuta. Allah ya kashe wannan wuta. Alal aƙalla abin da za mu dinga yi shine, wato duka sanda muka yi sallar asuba da sallar isha, makaranta musu Fatiha kafa ɗaya, Fatiha ɗaya tal, bayan sallar asuba, bayan sallar isha, da niyyar cewa wannan wuta da ta kunnu a ƙasar Nijar da wadda take kunnuwa yanzu a cikin ƙasar Sudan, Allah ya gaggauta kashe ta. In Allah ya da muka ɗauki wannan, mu fara shi daga yau ɗin nan, daga sallar isha nan da za mu yi yanzu, kuma mu ci gaba da yin wannan. In Allah ya da za mu ga Allah ya kawo yayewa. Allah Ubangiji maganta mana. Allah ya
Alhamdulillah, bayanin Sheikh Dr. Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara muka saurara a yayin da yake bayani game da yacce dangantaka take tsakanin Najeriya da Nijar, da yacce musulunci ya keto daga Nijar zuwa Najeriya tun tale-tale tun asali, inda mun ji yacce yake ya tabbatar mana da cewa Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Mun ji irin tarihin da ya ɗauko ya bamu da kuma bayanin da ya game da illar da za al'ummar Najeriya da Nijar za su fuskanta idan aka yadda wannan yaƙi ya ɓalle. Wannan dalilin ne da ya sa ne duk malamai suka haɗu, har da shi Sheikh Dr. Qaribullah, kamar yacce an gan shi mun kakkawo hotunan su da bayanan su, da duk sauran malamai suka ɗunguma suka je suka samu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, suka yi masa bayani akan lalle a san da yacce za a zauna a teburin sulhu tsakanin Najeriya da ECOWAS da kuma sojojin Nijar da suka yi mulki juyin mulki, kada a yadda yaƙi ya kaure. Inda daga fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu duk malaman nan kuma suka tashi suka ɗunguma suka tafi Nijar, suka je suka gana da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji General Abdulrahman Tchiani, inda suka tattauna. Kuma alhamdulillahi tattaunawar nan ta yi natija, tunda zuwa yanzu sojojin Nijar ɗin sun tabbatar da cewa sun amince za su zauna, za a fara sulhu da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wanda tun da farko kafin zuwan haɗakar malaman nan, shi ma sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ba za mu bar shi a baya ba, dole mu ce Allah ya saka mai da alheri, inda shi ne ya fara tashi ya ɗau jirginsa takanas, shi kaɗai ne ya fara zuwa yake duk da an rufe iyakan Najeriya da Nijar, Nijar sun rufe ma sararin samaniyarsu gaba ɗaya, amma bawan Allah nan sai da ya ƙoƙari ya tashi ya san yadda ya yi, ya keta hazo, ya shiga aka buɗe masa iyaka, ya shiga da jirginsa ya je ya zo ya je aka karɓe shi, ya gana da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji gaba ɗaya, kamar yacce muka kawo kowa ya gani, ya zo na ya tattauna da shi. Daga wannan ce ƙofar tattaunawar ta fara, inda suka tattauna sosai a game da yacce za a zauna sulhu, wanda daga bisani su ma haɗakan malaman Najeriya nan, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, suka bi sahunsa suka je su ma suka tattauna da shi, a ƙofar sulhu ta buɗe. Alhamdulillah, dukkaninsu Allah ya saka musu da alheri. Sarkin musulmi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ba za mu manta da su ba, su ma Allah ya saka musu da alheri. Duk da je cewa ƙungiyar ECOWAS ce ta tura su, sun yi ƙoƙari sun bar uzurarrukansu sun je har ƙasar Nijar tun da farko su tattauna don neman sulhu, amma dai su tattaunawa su da su je ba a samu, da suka je ba a samu natija ba, sakamakon sojojin Nijar ɗin ba su ba su fuska ba, ba su ga wata fuska a wajensu ba.
Allah ya ci gaba da ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ji ci gaba da kawo muku duk abubuwan da yake faruwa ta sahi ingantattun labarai. In Allah ya yarda za mu dinga kawo muku, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.